Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nila Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Ka taimake ni, ɗan Jummai. Ina cikin gagarumin matsala, ɗan Jummai, ka duba ni, kai kaɗai za ka iya fitar da ni a cikin wannan matsala.
Wai kai tun da kake ta ce min matsala, ka ce matsala, ni ka ki ka gaya min takamaiman abin da yake damun naka. Ha?
Ɗan Jummai, kujerun nan da na siyar maka su nike so ka dawo min da su, zan biya ka kuɗinka.
Gaskiya Adanan, magana ta gaskiya sai dai kai haƙuri. Dan kujerun nan sun yi nisa wallahi.
Ban gane in yi haƙuri ba. Yanzu kana nufin ba za ka dawo min da kujerun nan in baka kuɗinka ba, ɗan Jummai?
Kujerun nan ne fa sun yi nisa. Tuni sun riga sun tafi wallahi.
Haba ɗan Jummai, kana ta ce min sun yi nisa, nisa ina suka je?
Gaskiya Adanan, wani mutum ne da yake zuwa sari wuri na kuma a nesa yake, ya zo ya bani riba na siyar masa da su.
To shi mutumin shi ɗan wane gari ne?
A Oke ne yake.
Oke ne?
Eh.
Kana nufin ka ce mun kujerun da aka sai da su kwana-kwanan nan wai an kai su Oke ne?
Dani riba fa na samu.
Kai, kai, wannan wace irin masifa ce ni kam?
Kaga Adanan, wajen Allah me yake faruwa ne?
Dan Jummai.
Na ga hankalinka ka dugunzuma da hankalinka ya tashi. Ko dai kujerun nan ba naka ba ne?
Dan Jummai, ba kujeru na ba ne.
Eh?
Wayannan kujerun, dan Jummai, na babana ne. Kuma yanzu maganan nan da nake da kai ya tura ni gun kwalawa, suna can suna karɓa na wallahi. Su ne suka sa ni, tirsasa ni sai na zo nan na dawo da kujerun nan. Da yanzu haka ina hannu ne.
Adnan, ni fa yanda na san mahaifinka mutum ne fa mai rufin asiri. Ba na jin cewar akan kujeru kawai zai tada hankalinsa har ya haɗa ka da ɗan sanda.
To ai baka sani ba.
Dan Jummai, babana yana da wani ruko ne akan son abu. Idan ya sa wa ran shi yana son abu, to yana son abun nan, ba wanda ya isa ya raba shi da shi. Ka ji dalilin da ya sa ya ce in je in nemo mai kujerunsa kenan.
Eh to, wannan kuma ka gani wannan ai to sai dai in ce ma kawai in taya ka murna, saboda gaskiya tunda ka damu da damuwar mahaifinka, kaga abin a yaba ma ne. Amma dai gaskiya dai kawai ka yi haƙuri, tunda an riga an sai da su amma an kwashe su, kaga.
Dan Jummai, ni fa taimaka min za ka yi. Kowace ƙasa aka kai kujerun nan, ina da kuɗin da zan biya a je a dawo da su.
Ka san kuɗin mota daga nan zuwa Okene nawa ne kuwa? Ko shi kansa fa da ya siyi kujerun nan, ba wa fa kawai kujerun aka ɗaukar masa zuwa Okenen ba. Dan aka ce kujerun za a ɗauka, wallahi ko kuɗin da ya siye su ba lalle su kai su Okene ba. Saboda ya sai kaya da yawa ne ya samu ya raba wa'annan sun zama riba kafa, shine aka tafi da su.
Ba komai, duk da hakan zan ɗau nauyin ko nawa ne, ni dai a dawo min da su. Domin magana gaskiya bana so abin da zai tayarwa da mahaifina hankalinsa.
Eh, don haka ne gaskiya ka ci ka haifu wallahi. Wallahi haka yayi, kamar yadda na faɗa ma a baya, wallahi ka haifu. Ai duk ɗa na gari ba zai so ɓacin ran mahaifinsa ba. Wallahi ba zai so ba. Ka kyauta wa kanka wallahi.
Ni ma abin da na gani kenan, dan Jummai. Yanzu ba wannan ba, nawa ne ma na siyan ma da kujerun nan ma?
Eh, kujerun nan ai na ga 200,000 na baka a kujerun nan. Sannan durowa da gado kuma na can sama na baka 150,000. Ai ban manta ba, haka kuɗin yake.
To shikenan dan Jummai, wa'incan ɗin ka ƙyale su. Ni dai wa'innan kujerun, wa'innan ash ɗin nan su nike so a dawo min da su. Zan baka ₦500,000.
Haka yayi. To amma dai to Adnan, ai yanzu a ce za a ɗau mota daga nan a tafi Okene a je a ɗebo kujerun nan. Ai ko kuɗin mota ma ba za su biya ba, balle ma kuma ribar da zan bashi shi, tunda shi ma dillali ne, ribar da zan bashi in karɓo in dawo a ba ai na ba ai.
Dan Jummai, ba matsala. Yanzu ni dai ka tafi Okenen nan a tabbatar da an lodo kujerun nan. Ko nawa ne zan ƙara ma ₦700,000.
Yawa kai. Ai baka sani ba, da kaina zan tashi in tafi Okene. Da kaina, ba sako ba.
To alhamdulillah. Ka san yanzu ya zami? A wajen nan na ga kamar akwai masu POS.
Eh, ƙwarai kuwa akwai.
Yanzu mu je wurin shi in tura ma ne koko in baka cash?
Wani irin ka tura min? Ai gwanda ka bani kuɗin mota, ai gwanda ka biya cash. Ya fa ai. Kuma dan ɗaba hanya ma ka san da yunwa an dan samu wani baya a ci ko?
To shikenan.
Wannan transfer ai ba kowa ne yake da ita ba. Mu je Adanan, Allah dai ya rufe asiri. Ai ka burge ni, ba ƙaramin burge ni kai ba.
Yawwa.
Alhaji ku a kuɗi, Alhaji ku an naira.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
To ni har ka firgita ni.
Mi Alhaji?
Ni fa zulumi gaba ɗaya nake fa. Yau na sake tabbatarwa cewar garin nan ranka ta ba so na ake ba. Ba gaba ɗaya ba ƙaunata a garin nan.
Daman tunanin ka kai yanzu cikin garin gama baka san cewar kowa da ka gani da ko dariya mutum ya yi ma ba ta gaskiya ta ba.
A ga zahiri nan na gani. Yanzu a ce Malam Ayuba tun da iji na sai gonan na a gurin yaron nan Awwalu ɗan birni, ya kasa zaune ya kasa tsaye, duk inda ya je tsuguna sai ya zage ni.
Yawai Alhaji, ban gaya maka ba ko?
Eh.
To ko ranar da mun ka tai sa iyaka ga gona, ba ga sai da ya biyo bayan mu ba?
Wannan gaskiya ne.
Da yayi haka ya haka sai ya rega ya ga mika faruwa.
Wato kaga tsegumi ne ya kawo shi, ba alheri ne ya gano ya kawo shi ba. Tun da na ga ya zo iya rarraba idanu, ikai ya dawo, ikai mari, ikai bango, na san tsegumi ne ya kawo shi.
Shin Alhaji?
Na'am.
Yau dai ta ƙare ko? Bari in lissafa ma maƙiyanka cikin garin ga.
Yawwa ɗan Liti, ai burge ni kake wallahi.
Na ɗaya, Awwal hako.
Eh.
Ka sa Malam Ayuba.
Na farko ko?
Malam Ayuba.
To ai Malam Ayuba ko baka lissafo shi ba shine number one. Wannan daman na san shine na farko.
Ka yi imani?
Kwarai ma kuwa.
Alhaji, na biyu.
Eh.
Shi an Malam Haruna mai dankali.
A Malam Haruna mai dankali ai baka san dalili ba. Ai tun da ya je waje na neman rancen kuɗi na hana shi, shikenan daga nan sai ya ɗauki yayyata.
Ko?
Eh, lissafi mu je zuwa na uku.
Wallahi mai garin garin ga.
Mai gari kuma?
Yo Alhaji, shin sai ka ce ba garin ga kake ba? Wallahi Alhaji, inda akwai wani babban makiyinka cikin garin ga, wallahi mai garin garin gana shi an na farko, shi an na ƙarshe, daga shi a shafa fatiha.
Kuma ɗan Liti, biri ya kama da mutum.
To.
Domin abin da ya sa na gano, duk lokacin da aka ce ga wata sabgar alkhairi ta zo mu Ko wata karuwa ko wani ci gaba, sai daga ya canza fuska.
To.
Ya daina fara'a kenan.
Yo, ko gonar da ya baka da son rai ne ya baka ita?
Wannan gaskiya
Ba so ya kai ka noma ta kai asara cikin ta ba.
Kwarai kuwa, amma kaga da yake Allah cikin ikonsa, ai alhamdulillah. Ai kaga duk lokacin da na noma, ni ban taɓa samun haɗuwa ba sai riba. Wani lokaci ma da damuna aka yi noma zaka ji ana ta cewa gero bai ba ko ba samu amfani ba. Ni ban taɓa samun haɗuwa ba.
Yo, gidan sarkin gona ayi babu. Shin Alhaji, ka san ni ka ban mamaki?
Sai Sai ka faɗa mu.
Ƙarshe. Ina Malam Ya'u da kan ranta mu buhun dawa shekara guda yau.
Malam Ya'u na tsamiya kenan ko?
To wallahi Malam Ya'u da shi cikin garin ga aka zaunawa guri-guri, majalisa majalisa, ana batutuwanka suna zaginka. Ƙarshe Malam Ya'u shi ya hito da batun cewa har dodon tsahi a gare ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Ya'u?
Sha!
Yanzu wani lokaci da man naje wucewa ana min kyafuci, ana min yar murya, ana ƙasa ƙasa. Har ana kallo na a matsayin maye, ashe Malam Ya'u ne.
Wallahi Malam Ya'u na. Ga kowa ka ji su wallahi ta hibbiɗi Malam Ya'u.
Idan na ƙyale Malam Ya'u, idan na ƙyale Malam Ya'u dan malafa.
Shin Alhaji, tsaya ka jiya.
Wallahi ba zan ƙyale shi ba. Wallahi ba zan ƙyale shi ba.
Kanka tunzura cikin
Ina gaya maka duk inda Malam Ya'u yake sai na nemo shi ya bani wannan buhun da na ranta mar.
Alhaji, komi za ka yi kad dai ka ka ce gare ni ka ji batutuwan ga kaji.
Gafara da Allah.
Yawwa.
Dan Jummai.
Eh?
Allah Ubangiji ya kai ka lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin ya Allah.
Duk yadda ake ciki za mu yi waya.
Eh, ai yanzun nan tafiya ta kenan. Yanzun nan daga nan ba inda za ni, kawai zan tafi in je nemi mota in tafi.
Na gode sosai, Dan Jummai.
Eh, kuma ka kwantar da hankalinka.
Insha Allah.
Babu komai, in Allah ya da duk inda kujerun nan suke sai na neme su na dawo ma da su.
Na gode.
To ba komai. Ba komai.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ya kiyaye.
Bara in shiga.
Okay, to.
Yawa, kai nake nema. Kai nake, kai dai ba dan halali ba ne kai. Kai baka san arziki ba, wallahi baka san halacci ba.
Haba Alhaji Mande. Lafiya da gani na zaka kama min sababi?
An yi maka sababin. An yi maka, nace an yi maka sababin. Yanzu kai ka rasa wanda za ka yi wa kazafi sai ni. Ne za ka yi wa kazafi?
Alhaji Mande, kazafin ne maka?
Ka je kana bin lungu da kwararo, kana ta bi kana yayatawa, kana cewa wai ni ina da dodo. A gidan uban wa ka ganni da dodo?
Alhaji, duk wanda ya faɗi maganar nan ƙarya yake Alhaji, ni ban taɓa cewa kana da dodo ba. Ɗan Liti, ko kai ka haɗa da Alhaji ne?
Ni? A'a, kai kuma Ya'u, in dai kana ba da hankuri ba Alhaji hankuri. Yan batutuwan nan dai ana yi na munahici wallahi, ka san ana yin su.
Wannan magana haƙuri kake na banza, hakurin me? Ai ba mai raba ni da wannan sai ka yi biyan bashin buhun dawan nan. A nan gun sai ka biya buhun dawan nan.
Alhaji Mande, ka yi haƙuri. Kaga abin da zan ci ƙwayan hatsi ɗaya ban da shi a gidana. Ni ma abin da zan ci nan kullum sai na fita na nema.
Duk inda za ka je ka nemo min buhun dawa ta ka biya ni, sai ka je ka nemo. Tunda kai baka da mutunci.
Zan nemo maka, ka bani lokaci, zan nemo maka dawanka kuma zan kawo maka dawanka har gida. Ka yi haƙuri, Alhaji.
Malam Ya'u, Kawai ka hito ka faɗa ma Alhaji, Alhaji ban basuwa shi na ɗai matu.
Wannan gaskiya ne.
A to ya kawai ya ce wai sai ya samu lokaci, wani lokaci to Alhaji yanzu inda ya kawo su mana ko.
Kwarai ma kwaɗan Liti, wannan gaskiya ne.
Alhaji Mando, ka yi haƙuri ka bani kwana 3. Ka bani kwana 3 zan kawo maka dawanka har gida Alhaji Mando.
To shikenan. Na baka kwana 3. Saura kwana ukun yayi na gaba ka zo ka yi wannan biyan bashin dawar ba. Za ka ga yadda zan yi da kai.
Wayyo, wayyo.
Wallahi za ka ga mu je ɗan Liti.
Wayyo, Alhaji mu tai nan.
To.
Eh, nan ai hanyar gidan nan.
Ka gane ko?
Eh.
Abin da nake da kai, masu casar waken nan.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ina son ka gaya mun gaskiya. Wa ka saida da kujeruna?
Abba, wani dillali ne a unguwarmu.
Eh?
Wani dillali ne a unguwarmu.
Ya sunansa?
Sunansa Ɗan Jummai.
Eh?
Sunansa Ɗan Jummai.
To ko ɗan Talata ne. Ka gaggauta bashi kuɗin suka damun da kujeruna. Idan har kana son zaman lafiya da ni. In ba haka ba, zan sa mutane na da suke waje su yi mun raga-raga da kai.
Zan je na bashi insha Allah, zan je na anso ma kujerunka.
Ka gaggauta yin haka. Da a ce ka nutsu, ka zama mutum, da sai in ce ka ɗauki kuɗin ka juya mana su. To na fuskanta har yanzu da sauranka baka nutsu ba. Ka damun da kujeruna, kar ka taɓa min ko kwabo a ciki.
Insha Allah zan je gunsa. Za a dawo da kujerar nan gida, ba za a taɓa komai ba.
In ka taɓa min kuɗi, wallahi za ka shiga ɗaya daga cikin tsarin mutanen da nake gaba da su, nake rigima da su. Kuma sanin kanka ne ka san rigima da ni babu daɗi.
Abba, ba zan taɓa ma kuɗinka ba.
Na baka kwana ɗaya. Ka kawo min kyakkyawan labarin cewa kujeruna sun koma gida.
Ba matsala, zan dawo ma da su.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Ai wallahi ka yi sa'a sosai da ba can nesa aka tura ka ba, Bayelsa ko Anambra. Wallahi ka yi sa'a.
Eh, haka ne gaskiya. Kebbi kusa ne, amma fa duk da haka wallahi kuɗin motan da zan je Kebbi ma bani da su. Ga kuma ƴan wa'anda za a tanada saboda ɗawainiya kafin a fara biyan mu alawi. Shine na zo ka taimake ni.
Mudassiru, kai fa tunda na san ka fa ba ka kawo mutane ziyara. Kawai sai dai in matsala ce kawai ta kawo ka za ka zo.
Wannan karan dole ce ta sa na zo. Saboda na buga na buga wallahi ban samu kuɗi ba. Shine na tuna ka kawai na ce to bari in zo gurinka, sai gashi na yi sa'a na same ka.
To yanzu da baka same ni ba, ya za ka yi? Ni fa rabon da mu haɗu da kai fa ya kai kusan shekara 5 fa. Kawai ka taho wajena neman kuɗi, to wa ya gaya maka ina da kuɗi?
Auwalu, kai fa babba ne. Duk wanda ya san ka ya san kuɗi ba sa yanke ma.
A'a, ni fa bani da wasu kuɗi. Wallahi ni ma ta kaina nake yi.
Duk da haka kafi wasu. Kai da kake zaune a wannan gidan, wa zai yadda baka da kuɗi, abokina?
An gaya ma wannan gidana ne? Ni ma fa haya nake yi fa a gidan.
Ai na gaya ma ba wai kuɗin mota kawai nake nema ba, har da ɗan kuɗin da zan riƙe kafin mu fito daga camp.
To shikenan, yanzu dai nawa kake buƙata? Ni sai in yi ƙoƙari in duba ma in ga ko ina da shi.
Idan na samu 200,000 ma ta isa.
200 ba kake cewa, Mudassir? A zamanin yanzu nan mutum ya ɗauki 200,000 ya baka? To wallahi ko 100,000 ne ba wanda zai baka. Amma dai baka san halin da ake ciki yanzu ba ko?
Na sani, amma ai ku manya ne, ba kwa jin garin.
Kaga, ka fa daina tara mun wani girma fa. Yauwa, ni dai yanzu abin da zan iya baka 50,000 zan baka. A hakan ma ka yi sa'a, wallahi ina da cash ne.
Kama na gode.
In je kuma in kuma nemo wa wani. Yauwa.
Ai, haka ma na gode.
Gashi.
Na gode. Kaga sai in je yin fafutuka in nemi sauran. Kai. Amma fa wallahi ka yaƙe ni da kujerun nan naka fa.
Ah, shi yasa na ga kana ta selfie da kujerun nan?
Eh mana, na status ne ai, update.
Yayi mutumina.
Kai, amma fa thank you Allah, thank you.
You are welcome. You are welcome.
Yeah, thank you.
Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Yayi mutumina.
Yeah.
Dole ne in ɗauki mataki akan Sani gaskiya. Haka kawai
Daga gani na bar wancan anguwan kawai a dinga turo mun baba ya zo shi. Yanzu gashi an kuma turo mun wani. Fi sabilla ni na kama gidan nan ne dan a zo a takura mun. Ni fa an matsa mun fa. Na kama gidan nan ne dan bari in kira wannan dan iskan Sani nan.
Hello?
Sani, wani irin wulakanci ne wannan da Allah?
Yaya Awal, me ya faru? Me kuma na yi maka?
Ya za ka dinga tura mun mutane suna zuwa gidana suna damuna ne? Saboda ba na son takura fa, shi yasa na bar muku wancan gidan. Na zo na kama gidana na zauna a nan.
Ka yi haƙuri yaya Awal. Duk wanda ka ga na tura to ya zo wajenka ne. Kuma ka ga ba zan iya gaya musu inda ka koma ba saboda ban san me tsakaninka da shi ba.
Ni ba wani abu tsakanina da su. Daga yau duk wani wanda ya ƙara zuwa nema na, kar ka ƙara gaya mishi inda nake. Yauwa. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan ci ma mutunci. Zan ci ma mutunci.
To shikenan yaya Awal, ka yi haƙuri. Insha Allahu duk wanda ya zo neman ka, in Allah ya yarda ba zan ƙara gaya masa inda kake ba.
Wannan ai shirme ne ai. Shirmen banza, shirmen wofi. Wannan wani irin abu ne haka?
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Salamu alaikum, ana sallama.
Amin alaikum salam. Wane ne?
Ni ban sani ba.
To ka je ka ce masa ana zuwa.
Yawwa, to na gode, ka ji dan malam, na gode.
Assalamu alaikum.
Amma da ka samu barka dai.
Barka dai.
Eh, na gajiya.
Na gajiya.
Madalla.
Kai ne kake sallama?
Eh, ni ne. Amma ba kai nake nema ba, wurin dan uwanka na zo.
Wanne kenan?
Eh, Awwalu.
Awwal?
Eh, Awwal. Da Allah in yana ciki sai a je a ce masa ni ne na zo wurin sa. Dama ba wani abu ba ne. Wani ciniki muka yi da shi aka dan samu matsala. Shine kaga sai na dawo masa da kuɗin sa. Lafiya ne ko?
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.